Bismillahirrahmanirrahim. Alhaji hatsari ya yi? Dama ba shi da lafiya? Alhaji ya yi zuru yana kallonta tsawon fiye da minti ɗaya. Ita kuma tana ta faman kaiwa da kawowa tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har sai da ya fahimci ta kai adadin da ya kamata ta nemi jin wani abu sannan ya tare ta. Zauna mana, wannan muryar da kike son ɗaga mana za ta ɓullo mana ruwa. Ta koma ta zauna amma kuka mai keta zuciya ya bijiro mata sai dai ta hana shi fitowa. Ta sake, Alhaji ba shi da lafiya ne? A sanyaye Alhaji ya amsa mata. Wai Hajiya, sai mutum ya yi cuta Allah ke karɓar ransa. Ji nake lokacin mutum na cika yake komawa ga Ubangijinsa. Irin waɗannan tambayoyin ba su da wani hurumi tunda ba za su taɓa dawo da wanda ya tafi ba tare da cuta ba. Hajiya ta ci gaba da kuka cikin jero kalmomin yabo tare da kururuta halayen Auwal. Tana haɗawa da nemo masa rahamar Ubangiji. Tsawon wani lokaci Alhaji ya yi sai da ya samu gaɓar abin cewa da ta fara sambatun halin da Rumasa'u za ta shiga. A halin yanzu abin da ya fi zafafa zuciyata kenan. Ko bayan dawowar mu maƙabarta duk sanda mahaifinsa ya dube ni cikin kuka yake maimaita min. Rumasa'u ta yi rashin masoyi, duk wanda zai yi kukan rashinsa bayan ta zai bi. Magana ta ta ƙarshe da shi a kanta ne, inda yake ce min damuwa ba za ta wuce na tausayinta saboda rauninta na mace da kuma larurarta ba. Ina kuma cike da tausayi yadda na ga ana gudun aurenta, ina tsoron mata auren wanda zai kasa kyautata mata ya kyautata wa rayuwa. Ɗayan damuwata akan yadda Rumasa'u za ta samu rayuwarta ne. Hajiya ta ƙara fashewa da kuka ta ce, yanzu zancen da nake maka tun safe take neman wayarsa. Idan ka rantse ta samu labarin rasuwar tasa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ya faɗi cikin dafe kai sannan ya ɗago ya dubi Hajiya ya ce, yanzu yaya za mu yi? Hajiya ta ware hannu cikin kuka, ban sani ba Alhaji. Falon ya ƙara ɗaukar shiru, ya miƙe ya shige wanka. Har ya fito Hajiya na zaune gurin tana ta faman sharar hawaye, shi kansa ya rasa da kalmar da zai ce ta yi haƙuri. Har ya kintsa ya zo ya kuma zaunawa. Ta ina za a sharo mata wannan mummunan labari? Ina tsoron ta shiɗe mana wallahi. Ga ta dama. Hajiya ta ɗago ta dube shi idanunta jajir ta ce, mu ɓoye zuwa gobe ko jibi kafin sannan mun samu abin cewa. A yi waya a sanarwa mahaifanta inda hali su zo mu taru mu san ta inda za mu ɓullo mata. Hajiya ta yi saurin gyaɗa kai cikin amincewa. Hafsat da Hajiya yayin da Rumasa'u ta wuni cikin muguwar kasala da hasashe iri-iri akan wanda wayar da take masa ma ta daina shiga, ma'ana an kashe ta. Ko ta kashe kanta. Ko ƙwaya. Hana rantsuwa ta wuni tana makar ruwa sai su kansu saboda bayan sallar tana sanye da hijabin da ta yi sallar. Ta zaƙulo Hafsat a can ɗakin baccinsu tana duƙunƙune a kan sallaya. Ta sauke kai cikin ƙafafu. Hafsat, yau ma fa sai kin agaza min kin raka ni mun duba Auwalu. Na rantse yau idan na kwanta ban. Wani malalacin kuka ya bijirowa Hafsat amma ta yi jarumtar danne shi a maƙoshi ba tare da ta ɗago ba ta ce, ni ma ba ni da lafiya Rumasa'u. Cikin jimami Rumasa'u ta ce, ayya. Ta haɗa da sauti zazzaɓi. Rumasa'u ta yi saurin miƙewa tana cewa, kuma sai ki zauna ki ta kuka Hafsat? Bari na kawo miki magani sai ki sha sai ki kwanta ki huta. Jikina yana bani Auwal yana cikin wani hali wallahi. Wannan maganar tata ce ta sa Hafsat ƙara kecewa da kuka. Ta fita ta dawo mata da ruwa da Panadol. Ta ba ta ta sha tana ta mata sannu. Hafsat ta kwanta ita kuma ta zauna a bakin gado tana ta faman kiran wayar Auwal cikin tsananin damuwa. Rashin samun nasa ya sa ta shiga hasashen wanda za ta kira ta ji halin da Auwal yake ciki. Da yake ya ba ta lambar wayar innarsa kai tsaye ta kira amma ita ma a kashe. A ƙarshe dai sai ta kira abokinsa Suleiman. Cike da ƙarshe, Suleiman, yaya gida, yaya iyalin? Abin da ta ce masa kenan.
Lokacin da ya ɗaga wayar da sallamarsa, murya kuma a dashe, a ruɗe ya amsa mata, "Lafiya ƙalau Rumasa'u, yaya jikinki?" Cikin don Allah idan baka da zazzafan uzuri ka leƙa ka dubo min Auwal. Tun safe nake kiran wayarsa a kashe, jiya mun rabu da shi ba shi da lafiya, duk hankalina ya kasa. Mubarak nake jira ya dawo ya raka ni in je in dubo shi. Suleiman ya dinga jan numfashi cikin matsanancin jin tausayin Rumasa'u. Sai da ya ɗauke ƙwalla a idon ya yi mata ƙarya. La, ba na gari Rumasa'u, ina Kaduna a halin yanzu. Cikin tsananin damuwa ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To Allah ya dawo da kai lafiya, ina ganin kawai." Ya yi saurin tare ta da faɗin, "A'a, ki zauna, bari na yi wa wani maƙwabcinmu waya." Bai jira cewarta ba ya kashe wayar. Ta tashi ta koma falo tana faman jiran kiran Suleiman, shiru har fiye da mintuna 20. Da ta kuma bin sa sai ta tarar wayarsa a kashe. Kawai sai ta miƙe ta nufi kicin inda Hajiya ke tsaye cikin shirin fita sanye da hijabi tana. Rumasa'u ta jingina jikin durowa saboda kasala, a raunane ta ce, "Hajiya, na raka ki gidan gaisuwar mana, sai mu biya mu duba Auwal. Ina tsammanin jikinsa ne ya yi zafi shi yasa bai bi ta kan wayarsa ba." Hajiya ta yi dira-dira sannan ta samo abin faɗa cikin ɗin'ina. "Sai dai ban sanarwa Alhaji ba, ƙila ya yi faɗa. Jiya ma da na sanar masa zuwanku sai da ya yi min faɗa. Ki yi haƙuri zuwa dare in bai kira ba sai in tura Mubarak ko yayanku." Rumasa'u ta jima tsaye ba tare da ta tanka ba, kawai sai ta juya a hankali ta fice daga kicin ɗin. Hajiya da Talatu suka kawar da kai daga kallonta suna goge ƙwalla. Har kwana 2 ana faman kwana-kwana da ita. A kwana na biyu da rasuwar, innarta da babanta suka zo gaisuwa, mahaifinta ya koma ya bar innarta da aka fake mata da cewa za ta zauna ne saboda 'yan shirye-shirye. A kwana 3 da rasuwar tana kwance cikin zazzafan zazzaɓi, innarta da Hajiya da Hafsat da Mubarak duk suna zaune ana hira. Can Hajiya ta ce, "Hafsat, ɗebo magungunan Rumasa'u ki bata." Sai da Hafsat ta zo da maganin sannan Rumasa'u ta. "Hajiya, wai me yasa kuke son ku damu da abin da ba zai yi min amfani ba? Na yi kawaici, amma da kuka gan ni a gefen kabari, me yasa ba za a gayyato min Auwal mu yi sallama ba? Na ga idan an yi hakan kamar za a samu lada. Ba a bar ni na mutu da zafi da raɗaɗin son ganinsa ba." Cikin dabara Hafsat ta silale ta bar falon gudun kecewa da kuka a gaban Rumasa'u. Hajiya da innarta aka rasa mai amsa mata. Sai Mubarak ne ya ƙoƙarta ya ce, "Mutuwa ai lokaci ne anti. Ana raɗe-raɗin yau za a sallamo shi. Idan Allah ya kai mu gobe ba sai mu je ki duba shi ba?" Ta yi zuru tana kallon Mubarak sannan ta amsa, "Wato da na ce ka je ka dubo shi ba." Ya yi saurin cafewa da faɗin, "A can fa na ji." Sai ta kawar da kai bata ce komai ba. Ta sai da Auwal ya samu kwana 5 da rasuwa, Rumasa'u ta sani ta hanyar wata ƙawarta. Tun safiyar ranar ta tilasta wa kanta ƙarfin zuciya domin ta samu dama. Saboda haka ta wuni tana tsaye falo gaban madubi ta ji ƙarar shigowar saƙo a wayarta. Da sauri ta ciro ta faɗa a sarari, sai dai kash, sai ta tarar da shaidar da ke tabbatar mata Auwal ya bar duniyar turo saƙo. Ga abin da ta tarar. Salam, lallai duk wani mai rai matafiyi ne wanda ba shi da garanti na lokacin da tsawon tafiyar tasa zai ƙare. Buƙatarsa kawai tanadin guzuri. Ina taya ki alhinin rashin Auwal, Rumasa'u. Ubangiji ya haskaka kabarinsa, ya sanya mutuwarsa hutu ce. Mu kuma in tamu ta zo, ta riske mu da imani. Nan take numfashinta ya nemi ɗaukewa, zuciyarta ta fara bugawa da ƙarfi, kuma nan take hankalinta da azancinta suka tsaida aiki, saboda haka ganin kanta kawai ta yi a falon Hajiya, wanda ke tare da innarta da Yusha'u. Cikin muryar rashin hayyaci take nuna su da wayar. "Umma, Hajiya, yanzu kun san cewa babu Auwal a doron duniyar nan kuka bar ni nake ta ɓata lokacina a cikinta? Kaico, ban ga wani ɗa da ya taɓa zabga asara irin tawa ba, na rantse da sarkin da ya yi ni." Hajiya da Umma suka taso a lokaci ɗaya Suka nufo ta, amma kafin su ƙaraso tuni aikin gama ya gama. Nan da nan take ta silale ƙasa ta faɗa kan ɗirkeken teburin gilas ɗin da ke tsakiyar falon. Ta datse goshi. Nan take jini ba Hajiya da Umma waɗanda dama Rumasa'u ke kwance a zuciyarsu ba, hatta Yusha'u da yake hangenta sama-sama sai da ya shiga matsanancin tashin hankali da abin da ya faru da ita. Kamar ƙiftawar ido ya ɗago ta yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya da Umma duk wacce suka kamo sai ta guntule, Yusha'u kuma kawai sai ya sure ta ya yi waje da ita. Hajiya babu ko mayafi ta bi shi cikin salati, Umma kuma sai ta shiga cikin hankalinta inda ta yi saurin kiran wayar mijinta ta ce, Dadin Ruma, don Allah duk abin da kake yanzu ka sake shi ka biyo jirgin ƙarfe 5 ka taho Kano. Ruma ta gamu da haɗari, na tabbatar za a nemi jinin ƙara mata, ka zo ka ba ta jini. Subhanallahi, garin yaya sai a ta bata iya ƙarasawa ba ta kece da kuka mai buga zuciya. Ta bazama waje sai musamman da Hafsat ɗin cikin kuka ta labarta musu hirarsu ta ƙarshe ranar da suka je gidansu duba shi, inda yake ce mata, Rumasa'u, idan ba ki da lafiya haka nake sa ki a gaba na yi ta kuka? Ko ciwona ne ya fi na kowa? Ita kuma ta amsa da cewa, ina jin duk suna kwatanta min yadda ba zan iya jure rashin ka ba. Kuma ya kuma amsa da cewa, da ciwo ya san inda rai yake Rumasa'u, ai da tuni kin daɗe a can. Rayuwa da mutuwa duk na Allah ne, kuma da yawan abubuwa na faruwa ne ba yadda mutum ya zace su ba. Ni yanzu so nake ki kwantar da hankalinki mu yi hirarmu mu fanshe ta kwana biyun da muka rasa. Kin ga sai ya zame mana tarihi ko? Haka dai yajin da ke saka su kuka. Inna Rumasa'u daga ƙarshe sai ta fara furta kalaman da ke nuna ta cire rai da gudan jininta. Sai da awa ɗaya ta haura sannan Yusha'u ya kira su a waya ya sanar da su suna asibitin Nasarawa. Sannan suka shirya suka runguɗa suka tafi asibitin. Rumasa'u dai tana cikin wani mawuyacin hali da ko maƙiyinta ya ganta sai ya wato wayoyin turo saƙonni daga ƙwaƙwalwa zuwa wani sashe a fuskarta inda suka daina aiki sam. Ga kuma buƙatar jini a jikinta, saboda haka kafin mahaifinta ya zo wanda rukunin jininta ne yawancin lokuta ma a wannan dangi dai haka suka kwana cikin tashin hankali suka tashi da shi. Yayin da mahaifan Auwal suka zo asibitin aka yi da su. Mahaifin Auwal ya fi kowa shan kuka don yana ji a ransa kamar shi ya yi sanadiyyar rasuwar Auwal, wanda Allah ya nuna masa ishara ya ɗauke shi, shi mai ƙoshin lafiyar da yake tunƙaho da shi, ya bar Rumasa'u da yake kallon ta gawa ta ƙi rami. Duk da ita ma ga ta nan rai kwakwai mutu kwakwai. Shi ya sa duk lokacin da ya yi arba da ita sai kuka ya subuce masa, ya kuma dinga ba ta haƙuri tare da addu'ar Allah ya tashi kafaɗunta. Duk da bata san yana yi ba, haka ma innar Auwal wadda kusan sanda take wa Auwal ya dawo kan Rumasa'u ta yi mata lokacin da suka je har gidan. Auwal da Rumasa'u sun fara son juna da raddin kansu, amma yanzu gashi sun gaza rabuwa. Inna, don Allah ki fahimtar da Abba kar a raba su. Za ku iya neman wata mafitar ta samo wa Auwal wasu 'ya'yan ba nata ba. Na tabbata za su iya lamuntar hakan. Raba sun ne kawai muke jin sa wani abu da haƙiƙance numfashinsu zai gaza ɗauka. Ashe dukkansu da gaske suke. Auwal ya bar duniya, ga Rumasa'u ta naɗa ƙafar wando za ta bi shi. Bayan sati 3, Allah mai yalwata zukatan bayi da farin ciki ya raba su da ƙuncin zuciya, shi ya kyautata zuciyar Rumasa'u. Bayan farfaɗowarta ta da aiki da ya fice kuka da kiran mutuwa. Kuka kuwa mai ƙona zuciya da kusan haɗiye ta. Duniyar da duk alatun da ke cikinsa suka zame mata wani baƙin duhu mai cike da rashin aminci. Duk mutumin da ta kalla sai ta dinga yi masa kallon wanda bai san komai ba a cikin baƙin cikin duniya kuma bai rasa komai ba a cikin arzikin duniya, saɓanin ita da ta zama ganga babu rufi. Lokacin da ta fahimci ɓarin fuskarta baya aiki, kusan ma shi ne abin da a halin yanzu ke faranta mata rai.
Don shi yake nuna mata sauran ɓangarori a jikin nata ma suna dab da tafiya su bar wannan duniyar mai duhun tsiya. Duniyar da babu Auwal a cikinta hoto ce a wajenta. Amma da sati 2 bata rufe ba sai da kaso 50% na zafin zuciyarta da take ji ya ragu. Sai burbuɗin kashi 50 na kewa da tausayin kai saboda yanke ƙaunar ta yi asarar da ba za ta taɓa mayar da ita ba. Wannan ya sa ko ɗaya ba ta damu da yadda tafiya ta yi mata ƙaranci ba. Take ganin kamar ba ta da ƙawar da ta wuce cutar, tunda ita ke kusantar da ita ga ƙaura da duniyar. Sati 3, 4 sauƙi ya fara samuwa a ɓangaren fuskar tata da ya ɗauki hutu, ta fara motsawa kaɗan-kaɗan bayan likitoci sun tabbatar da cewa ba ta cikin wani haɗari a lafiyar jikinta da ta wadatar jini a jikinta. Sai suka sallame ta da tarin sharuɗan kwantar da hankali da karanta tunani domin ƙwaƙwalwarta ta samu hutu har ta mayar da abin da ta rasa. Komawarsu gida ne ma ya fama mata ciwo, don akwai abubuwa da yawa a gidan da suke tuna mata Auwal. Wajen innarsu, haraba inda yake ajiye mota, a falo inda suke hira, wayoyin hannunta guda biyu waɗanda duk shi ya sai mata, turarenta da kuma da yawa a cikin kayan kwalliyarta da tufafin sawarta. Kai ko magani ta zo sha sai ta tuno shi, duk sanda ya zo cikin gaisuwarsu sai ya bincika ta sha magani. Duk da cewa takanas yake yo mata waya ya ce mata idan bata sha maganinta ba ta ɗauka ta sha. Wannan dalilin ya sa ta ji gaba ɗaya Kanon ma ta gundure ta. A ciki ta haɗu da Auwalu kuma a cikinta suka rabu. Kwana 2 da komawar mahaifiyarta gida, ta cimma Hajiya a ɗaki bayan ta ji a ranta lallai ba za ta iya ci gaba da rayuwa a Kano ba. Cikin in'ina ta ɗibo maganar, "Hajiya, jibi nake son komawa gida." Hajiya ta ɗan yi saroro tana kallon ta. A kallon nata ne Hafsat ta fahimci da gaske take. A sanyaye Hajiya ta ce mata, "Gida kuma Ruma Sa'u?" Ta kaɗa kai kanta na kallon ƙasa. Hajiyan da Hafsat suka kalli juna. Hajiya ta riga magana. "Na yi tsammanin za ki jira bikin su Hafsat, Ruma Sa'u. Daure ki sama wa zuciyarki filin ajiye farin ciki. Duk abin da Ubangiji ya tsara wa mutum, dacewarsa shi ne ya runguma ya yi godiya cikin tsoron Allah." Ruma Sa'u ta daddage ta yi murmushin yaƙi amma ta kasa cewa komai, sai Hafsat ce ta katse kunnenta da cewa, "Haba Ruma Sa'u, ko ba a garin nan kike ba, ai duk inda kike kin taho tun yanzu don mu yi shirye-shiryenmu tare, bare kina gari, me za ki koma gidan ki sati 2 ki dawo? Haba Ruma Sa'u, me yayi zafi?" Nan da nan idonta ya cika da ƙwalla, ta kawar da kai tana naɗewa, "Ni garin ne kawai yayi zafi. Na tabbata idan na yi nisa da shi zan samu sauƙin ƙunan zuciya. Don Allah Hajiya ki bar ni in tafi, lokacin auren na dawo." Hajiya ta tari numfashinta don ta ga tana shirin rikicewa. "Shikenan, za mu tattauna maganar da Alhaji, zan sanar da ke zuwa dare sai ki fara shiri ko?" Ta kaɗa kai, fuskarta ba ta bayyana abin da zuciyarta ta ji da maganar Hajiya ba. Daɗi ko ba daɗi, ba yabo ba fallasa. Alhaji ya ƙura wa Hajiya ido cikin rashin fahimtar batun da ta gama zantar da shi. Akwai alamun ya kasa hankalinsa fiye da yadda ya kamata ya kasa shi. Can ya nesa ya ce, "Kin san abin da raina ke raya min game da yarinyar nan?" Hajiya ta girgiza kai kawai tana kallonsa, ya ƙara jan numfashi sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Da kamar a ce ka isa da ɗan yau, sai in saka Yusha'u ya maye gurbin Auwal a yi auren nan kamar yadda aka tsara. Ina cike da tausayin yarinyar nan. Ko ɗaya ba na ƙaunar ta shiga hannun da za ta wahala, ko hannun da bai san darajarta ba. Samun irin marigayi Auwal wani abu ne mai gajiyar da numfashi. Shi ya sa na cika da tsoron hannun da za ta faɗa." Hajiya ta jima kafin kwanyarta ta fanso kanta daga firgicin da ta shiga. Yusha'u nata ne, amma ta tabbatar haɗa shi da aure da Rumasa'u wani ganganci ne, musamman idan ba da amincewarsa ba. Har ga Allah ba ta shakkar Rumasa'u saboda sauƙin hali da taushin zuciyarta, mace ce da duk yadda ka kai ga baƙin hali da wuya ka gundurar da ita. Har ka gani a fuskarta, amma Yusha'u wani irin mutum ne mai juyayyen hali da ƙin fahimtar mutane da hujja ko da gangan. Saboda haka kullum a kan ra'ayinsa yake tafiya, kowa bai iya ba, ita kanta ta sani ba don Yusha'u ya yi sa'ar tsayayyun uba ba, da su kansu iyayensa sai sun yi kuka da shi. Amma da yake babu 'yar musu tsakaninta da mijinta, sai ta binne waɗannan zargin.
Ta kawo wani da take jin zai musu ma'ana, wato ta sanar da Alhaji labarin da Hafsat ta bata na yunƙurin hana Auwal auren Rumasa'u da mahaifinsa ya yi, ta ƙare da cewa yanzu babu abin da ya fi tsaya min a rai irin wannan auren Rumasa'un nan kusa. Zai taimaka wajen mantar da ita Auwalu. Ta yaya hakan za ta kasance idan ana gudun auren sikila? Kai tsaye Alhaji ya tare ta da faɗin, ni ma ɗaya ne daga cikin dalilaina na son Yusha'u ya aure ta. ‘Yar uwarsa ce, ya san darajarta kuma ya san matsalarta. Ina ji a raina duk wani da zai yi tattalinta bayansa zai bi. Dalilina na biyu shine kawo ƙarshen zaman wannan tuzurancin nasa ba tare da dalili ba. Ƙosai-ƙosai da shi, shi ba ɗan zadu ba, ba komai ba, ballantana a kalli abin a matsayin ya hana shi aure. Kullum maganarsa ɗaya kenan, bai ga wadda ta yi masa ba, to ga 'yar girki nan ya zo ya aura. Na san duk ƙawar da yake a mace ba zai zarce hangen irin Rumasa'u ba. Ke ni Allah ya haɗa kansu. Rasuwar Auwal ɗin wata aya ce a cikin fatana. Hajiya dai sai sauke ajiyar zuciya ta yi ta ce Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi. Ya amsa da amin lokacin da yake laluben lambar Yusha'u a wayarsa, sannan ya ce, ki rarrashe ta ta bani sati ɗaya zan tattauna da waɗanda suka kamata akan maganar Yusha'u. In akwai yiwuwar hakan ina ganin ba sai ta koma gida ba ko? Hajiya ta yi dariya ta ce, to ai ni ban ma san abin da zan ce mata ta kwantar da hankalinta ba. Yadda take nunawa zamanta a nan zai ci gaba da tuna mata Auwalu. Ya kara wayar a kunne yana amsa mata, ki faɗa mata na ce sai nan da sati ɗaya za ta fahimce ki. Ya mayar da hankali ga wayarsa, ita kuma ta tashi ta fita. Da dare Alhaji ya ji muryar Yusha'u a falon Hajiya, ya tabbatar kuma Rumasa'u na falon tare da Hafsat da Mubarak. Kawai sai ya nufi falon kai tsaye da niyyar sanya ido ya ga yadda suke mu'amalar juna. Wataƙila ya san ta inda zai fara tunkarar su. Kowa na zaune ana hira cikin sakewa, amma Rumasa'u na kwance kan doguwar kujera ta yi ɗif. Kukan zuci take domin ta hana hawaye zuba a idonta. Duk lokacin da idonta ya kai kan agogo ta ga ƙarfe 9 zuwa 10 ko 11 na dare sai ta ji zuciyarta kamar ta kyakkece, domin a tsakanin waɗannan lokutan ne ta tarar da miss call ɗin Auwal daren da zai mutu. Kaiconta shi ne ina ma ta ɗaga ta ji abin da zai faɗa mata, wanda take jin ya matsi ya faɗa mata tunda ya dinga jero mata kira sama da 20. Duk abin da yake son faɗa mata ta tabbatar da ya same ta ya faɗa mata, da yanzu ya zame mata wani rubutu da za ta dinga karantawa yana rage mata ɗumi. Idanun Alhaji a kanta, ta muskuta ta ɗan goge ƙwallon da tafi ƙarfin zuciyarta ta fito ba tare da ta lura Alhaji na kallon ta ba. Ta janyo wayarta ta fara duba saƙonnin Auwal a wayar tana goge hawaye a sace. Alhaji ya yi gyaran murya ya ce, Rumasa'u, yaya dai na ga kina ‘yan ƙananan hawaye? Ta yi saurin basarwa ta juyo ta dube shi, amma ta rasa abin cewa har sai da Hafsat ta dube ta a natse ta ce, tunani ko? Ta yi saurin girgiza kai ta kama ciki ta ce, cikina ke ciwo. Alhaji ya yi saurin duban Yusha'u wanda ko juyowa bai yi ba yana ta faman ji da kayan marmari. Sannan ya juya ya dubi Rumasa'u cikin tausayawa ya ce, Ayya, kin sha maganinki kuwa? Ta kaɗa kai ba tare da ta samu damar magana ba. Alhaji kuma ya juya ya dubi Yusha'u ya ce, to ko asibiti za ku tafi Yusha'u? Tashi ka kai ta asibiti. Yusha'u ya ji wani irin takaici ya tokare masa maƙoshi, da ƙyar ya samu wani ɗan sarari bayan ya haɗiye takaicin da lemon da ya haɗiye. Ya ƙoƙarta yana duban Rumasa'u ya ce, to tashi mu tafi. Ta yi saurin girgiza kai tana duban Alhaji. A'a, bai yi tsanani ba Alhaji, akwai maganin da zan sha. Hajiya ta shiga maganar, tafarnuwar za a jijjiga miki? Dole ta kaɗa kai cikin ajiyar zuciya. Hafsat da ta san aikinta ne sai ta miƙe tana cewa, to bari na kawo miki. Mubarak, zo mu je ka taya ni ɓarewa. Alhaji ya yi saurin tarewa. A'a, ɗebo tafarnuwar ki kawo Yusha'u ya yi aikin. Rumasa'u ta dubi Yusha'u da sauri amma bata iya karanta komai a fuskarsa ba. Amma dai fuskar tasa ce ta ɓoye, domin ya shiga ruɗanin cewar akwai wata a ƙasar zuciyar Alhaji. Saboda haka dagewa ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, Alhaji, ai ba na son warin tafarnuwa.